Wani mummunan hari da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai ya yi sanadiyar kashe sojojin Jamhuriyar Nijar sama da 90 tare da kashe fararen hula fiye da 40. Wani mummunan hari da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai ya yi sanadiyar kashe sojojin Jamhuriyar Nijar sama da 90 tare da kashe fararen hula fiye da 40. Wasu majiyoyi daga ƙasar sun ce 'yan bindigar sun kai hare-haren ne a wasu ƙauyuka guda biyu a lokaci guda, dukkansu a yankin Tillaberi.
A ɗaya daga cikin hare-haren da ake tunanin ya fi muni da 'yan bindigar suka kai, waɗanda suka saje da fararen hula suka buɗe wuta kan sojojin a cikin wata kasuwa a ɗaya daga cikin ƙauyukan, wanda sojojin ƙasar Nijar ɗin ba su samu damar mayar da wuta ba saboda gudun kashe fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba. Sai dai wasu majiyoyi daga ƙasar sun ce an kashe sojoji 91 ne tare da fararen hula 43, amma ana tunanin har da 'yan bindigar a cikin waɗanda aka kashe, wanda kawo ya zuwa yanzu hukumomi a ƙasar Nijar ɗin ba su ce komai ba game da hare-haren. A watan Yunin da ya gabata ne dai aka kashe akalla sojoji da fararen hula kimanin guda 20 a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a kusa da iyakar ƙasar Nijar da Burkina Faso. Ƙasar Nijar ɗin dai ta haɗa alaƙar tsaro ne da ƙasar Mali da Burkina Faso bayan ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Kana kuma ta bijire uwar gijiyarta, wato ƙasar Faransa, wanda ake ganin cewa waɗannan hare-hare da ake kaiwa ƙasar Nijar ɗin suna da alaƙa da waɗannan ababe da suke faruwa.